Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Farko ga kanan su. Jami'an 'yan sanda sun toshe hanyar shiga fadar gidan sarki ta da ke Gidan Rumfa, yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ke shirin kai sabon sarkin Bichi. Hukumar kula da aikin 'yan sanda ta rage wa wasu matsayi tare da korar wasu bisa ayyukan da suke yi ba daidai ba. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta hallaka 'yan ta'adda sama da 8,000 cikin shekara guda. A daidai lokacin da wasu da ake zargi mambobi ne na tsaffin jami'an soji suka yi zanga-zanga tare da toshe hanyar shiga hukumar kuɗi ta ƙasa a Abuja. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a, 4 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. An wayi gari da ganin jami'an tsaro a bakin shiga fadar sarkin Kano da ke Gidan Rumfa. Manyan motocin 'yan sanda sun rufe ƙofar shiga masarautar a yau Juma'a. Ko da dai babu cikakken bayani tare da dalilin hana shige da fice a bakin masarautar, wasu bayanai na nuni da cewar hatta gwamnan jihar Kano ya aike da wata tawaga gidan sarkin, amma jami'an sun hana su shiga ciki. Haka kuma ana zargin Sarki Muhammadu Sanusi na biyu na shirin kai sabon sarkin Bichi masarautar a yau Juma'a, sai dai jami'an tsaron sun hana shige da fice a ciki. Zuwa yanzu dai babu bayani a hukumance kan dalilin hana shige da fice a fadar sarkin da ke Gidan Rumfa a Kano. A halin yanzu Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya fito fada tare da zaman fada, sai dai babu hakimai a ciki. Idan za a iya tunawa, batun masarauta har yanzu na gaban kotu, kuma har yanzu Sarki Aminu Ado Bayero ke gidan sarki na Nasarawa, yayin da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ke Gidan Rumfa a Kano. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 8,034 tare da kama wasu 11,623 a sassa daban-daban na Najeriya. Rundunar ta ce nasarar ta same ta ne a shekarar 2024. Sannan an kwato gurɓataccen mai da ya kai ƙimar kuɗi naira miliyan 55,000 da miliyan 52 da 218,551. Haka kuma akwai mutane 6,376 da aka kuɓutar daga hannun masu garkuwa da mutane. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar tsaro, Manjo Janar Edward Buba, shi ne ya bayyana haka a Abuja. Buba ya bayyana yayin taron manema labarai cewar bayanan da nasarar da suka samu sun samu ne cikin shekara guda. Sannan akwai makamai 8,216 da aka kuɓutar da harsashi 211,459. Daga cikin bindigun da aka samu akwai ƙirar AK-47 guda 4,053 da wasu ƙirar gida guda 1,123. Ya ce jami'an sojin na aiki tuƙuru domin tabbatar da tsaro a lungu da saƙo na Najeriya.
Wasu daga cikin mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar soji da suka yi ritaya sun rufe ofishin ma'aikatar kuɗi ta ƙasa a Abuja bisa gaza biyan su haƙƙoƙinsu. Tsaffin jami'an sojin sun ce ba a biya su kashi 20 zuwa 28 na ƙarin albashin da aka yi ba daga watan Janairu zuwa Nuwamba da ya gabata. Tsaffin sojin sun fito daga wurare daban-daban tare da zargin gwamnati wajen gaza biyan su haƙƙoƙinsu. Daga cikin alƙawuran, wato daga ciki akwai kuɗin su na fansho da kuɗin da ake rage musu, alawus alawus da ƙarin kuɗin fansho da aka yi. Idan za a iya tunawa, a watan Disambar shekarar 2023 Majalisar Dattawa ta ƙaddamar da bincike tare da kafa wani kwamiti akan hukumar fansho ta soji da suka wato kammala aiki bisa ƙorafe-ƙorafen da ya yi yawa a kansu. Shugaban kwamitin Olamilekan Adeola ne ya sanar da haka yayin gabatar da kasafin ɓangaren tsaro bayan da aka ƙaddamar da kwamitin. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye da agogonmu ke nuni da cewar ƙarfe 12 da mintuna 14 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da ma shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, don haka ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 16 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 da 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta kori wasu jami'anta guda 18, sannan ta rage wa wasu 19 matsayi. Daga cikin waɗanda aka rage wa matsayin har da mataimakin kwamishinan 'yan sanda da babban sufurtandan 'yan sanda da sufurtandan 'yan sanda guda biyu, sai muƙaddasan sufurtandan 'yan sanda guda biyu da mataimakan sufurtandan 'yan sanda guda 13. Mai magana da yawun hukumar Ikechukwu Ikenga shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Juma'a.
Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne bayan zama na ƙarshe da hukumar ta yi tare da gano cewar jami'an na da hannu wajen aikata rashin daidai a tsarin aikin. Sannan akwai jami'an 'yan sanda da dama da aka ba su takardar gargaɗi da kuma waɗanda aka yi musu wani hukuncin na daban. Sanarwar ta ce mafi yawan waɗanda aka kora za a gurfanar da su a wato ga ɓangaren shari'a na 'yan sanda da waɗanda za a gurfanar a kotu. Zaman da aka cimma matsayar ya samu jagorancin muƙaddashin sufetan 'yan sanda na ƙasa mai ritaya Hashimu Argungu da tsohon muƙaddashin 'yan sanda Taiwo Lakanu da sakataren hukumar da kwamishina a hukumar. Ƙungiyar Amnesty International ta ce mutanen farar hula 10,000 da ke tsare wajen jami'an soji ne suka mutu. Ƙungiyar ta ce mutanen sun mutu ne a yankin arewa maso gabashin ƙasar tun bayan fara rikicin Boko Haram. Babban daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. A cewar shugaban, sun je jihar Borno ne domin tunatar da gwamnan kan batun domin ɗaukar mataki da kuma yin adalci a kai. Sannan ƙungiyar ta shigar da ƙara a gaban kotun hukunta masu manyan laifuka ta duniya. Ya ce halayyar da jami'an suka nuna akwai take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi, musamman a yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewarsa, ƙungiyar Amnesty International na tattara bayanai ne da wato na laifuka da gwamnati ke aikatawa ko jami'an tsaro da kuma manyan hare-hare da ake kaiwa farar hula a ƙasashen duniya. Ƙungiyar ta ce ta gano cewar jami'an sojin Najeriya na aikata wato laifuka da suka haɗa da kisan kai, take haƙƙin al'umma, cin zarafi, fyaɗe da azabtarwa. Zuwa yanzu dai mutane 10,000 ƙungiyar ta ce ta gano jami'an sojin sun hallaka waɗanda farar hula ne, kuma da fari ta tsare su a wajen su. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane tara, ciki har da wani kansila a jihar Kogi. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen Odo Ape da ke ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar, sannan suka sace mutanen. Lamarin ya faru a ranar Laraba, mako guda kenan da aka yi wasu wato garkuwa da wasu mutane uku a ƙauyen. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutanen daga wurare daban-daban na ƙauyen. Da zuwan 'yan bindigan kuma suka fara harbe-harbe, lamarin da ya sa suka tsorata mutane, wanda hakan ya yi silar ba su damar yin garkuwa da mutanen. Al'ummar yankin dai sun yi kira ga jami'an tsaro da su yi wani yunƙuri domin daƙile ci gaba da faruwar hakan a yankunan su. Sai dai har zuwa yanzu babu wata sanarwa a hukumance dangane da faruwar lamarin.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 21 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.